Jama'a barkanmu da warhaka, ga labarun Leadership Hausa wanda ni Rabiu Ali Indabawa zan karanta. Kwamitin tallafawa marayu na ƙungiyar Izalatul Bidi'a wa Iqamatus Sunna FCT ya gudanar da wani taron yaye iyaye mata 120 da aka koyar da su sana'o'i mabambanta. Iyaye matan da aka mutu aka bar musu 'ya'ya marayu an koyar da su sana'o'i guda 16. A yayin gudanar da taron, Darakta Janar na ƙungiyar ta ƙasa Alhaji Ahmad Ibrahim Lau, wanda ya wakilci shugaban ƙungiyar na ƙasa wato Sheikh Dr. Abdullahi Balalau, ya taya mahalarta taron murna da farin cikin halartar su wannan taro mai muhimmanci, inda ya addu'ar Allah ya albarkaci taron. Allah kuma ya sanya wa waɗanda suka koyi wannan sana'o'i albarka a cikin abubuwan da suka koya. Sannan kuma ya ba da misalai da irin misalin da Shehu Usman Ɗanfodiyo ya kira da shi, cewa ku koyi ilimi, ku koyi kasuwanci, ku koyi noma, sannan kuma a koyi kiwo. Ya ƙara da cewa uwa ita ce makaranta ta farko ga abin da ta haifa. Idan ya tashi ya zama mai tarbiyya, to ita ta koya masa ko kuma a wurinta ya koya. Idan kuma an samu akasi, to ita za a zarga. Kazalika ya yi addu'ar Allah ya saka wa kowa da alkhairi ya kuma mai da kowa gidansa lafiya. Shi ma a nasa jawabin, shugaban kwamitin na marayu Alhaji Abdullahi Abdulmalik Digi ya ce a shekaru 4 da ya yi yana jagorantar kwamitin sun yi abin da ya kamata su yi, inda ya ce a azumin bara an ɗauki yara marayu guda 2,000, inda aka ba su abinci da ya haɗa da buhun shinkafa da indomi da sauran kayayyakin wato sahur da na buɗe baki. Baya ga haka kuma dukkan mazan cikinsu wato an ba su wato ya dukan shadda, yayin da matan cikinsu kuma aka ba su wato atamfofi domin su ɗinka saboda hidimar sallah. Wato ya ce kuma jimillar kuɗin da aka kashe a wannan hidima ya kai naira miliyan 64,200,000. Bayan wannan kuma an kashe naira miliyan 26 wajen biya wa yara 200,520 kuɗin makaranta, inda kowane yaro ake biya masa naira 50,000 a ƙananan hukumomin FCT guda shida a Abuja. Sannan kuma an kashe naira miliyan 3 wajen taimakawa wasu da suka hidimtawa wato kwamitin, wato wanda a halin yanzu ba su da lafiya, wasu daga cikinsu kuma Allah ya karɓi ransu, inda aka bi kowanne har gida aka ba shi naira 50,000 50,000. Ya ƙara da cewa a wannan taro kuma da aka gabatar wato na iyaye mata wato da aka bar musu marayu su 120 da aka koya wa sana'o'i, ya ce an ɗauki kusan makonni 3 ana koyar da su domin su samu sukunin riƙe 'ya'yan da aka mutu aka bar musu, wanda a ƙarƙashin wannan shiri an kashe naira miliyan 4,675,000 wajen sayan kayan aiki, koyar da su da kuma sauran zirga-zirga. Ƙananan hukumomi guda shida na birnin tarayya su ma ba a bar su a baya ba, domin sun ba da gudunmawar naira miliyan 2,400,000, inda suka ce a rabawa waɗanda suka ci gajiyar shirin. Sannan kuma jimillar kuɗin da aka kashe a wannan horo da aka ba su na tsawon sati 3 wato ya lashe naira miliyan 7,075,000. Jimillar abin da kwamitin ya kashe tun daga watan azumi da aka lissafa wato da aka kashe miliyan 66,200,000, kawo yanzu an kashe naira miliyan wato naira miliyan 100,275,000 a shekarar bana kaɗai. A ƙarshe kuma ya umarci su waɗannan da suka ji gajiyar shirin da cewar duk wacce 20,000 ɗin da aka bata na jari bai je hannunta ba, to ta tuntuɓi ɗaya daga cikin waɗannan kwamitin inda za a bi kadin abin domin a tabbatar an bata kuɗinta. Jama'a, ƙarshen labarin Leadership Hausa kenan na wannan yammaci, sai kuma in an jima idan Allah ya kai mu. Jama'a, mu kasance lafiya.
Thank you for watching. For sponsorship and advert placements, please contact 08036886158. Last Word Leadership Podcast Studio. You have the last word. Thank you for watching. For sponsor.